Assalamu alaikum. Insha Allah a cikin wannan bidiyon mun kawo muku wani coins mai matuƙar amfani, wanda a yanzu yanda kake kallon wannan bidiyon ya kamata a ce kai ma da kanka je ka sai wannan coins din, tunda wannan coins din a yau ne ma aka fara saye shi. So kamar yadda kuke gani yanzu ga mutane da dama, kowa da kowa ya koma sayan wannan coins wanda muke cewa shitcoin, wanda coins ya ka sa kimanin $50 ko kuma $20 ko $10 ya tashi baka riban ta kai kila $2,000 ko $3,000. Na san mutane da dama sun samu kalar riba a kalan wa'annan coins wanda muke kawo, kuma mutane da dama suna siya suna samun wannan riba. So in Allah dai an kawo muku wani coins ne wanda a yanzu yanzu za mu je mu nuna kai ma inda zaka siya wannan coins din, wanda kuma kai ma a yanzu ya kamata ka je ka siye shi, tunda wannan coins din a yau ne aka fara siye shi. So yanzu kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya muna cikin Twitter ne na wannan coins din, wanda idan ka zo ka duba gashi ga XBN Community. Wannan coins din kamfanin XBN Community su ne suka yi wannan coins din, wanda wannan kamfanin XBN Community sun yi coins kala kala, wanda akwai coins da suka yi, akwai coins da muke cewa Electin Bitcoin, wanda Electin Bitcoin idan ka zo ka duba price din Electin Bitcoin ma yanzu, wannan shine Electin Bitcoin. Za ga wannan Electin Bitcoin din yana kimanin $47,000 ne, wanda wannan coins har dai sai da ma zo ma fi ma kuɗin Bitcoin. Wanda kuma bayan wannan coins sun zo sun yi coins da muke cewa Electin BNB. Wannan shine Electin BNB, wanda wannan Electin BNB shi ma sai da ya zo ya kai kimanin $4, wanda yanzu ya fara sakowa, yanzu yana kimanin $2,000 ne. So wannan coins mutane da dama na san sun sai wannan coins kuma sun samu riba. So wannan kamfanin shine yanzu suka wani coins wanda muke cewa XBC, wato anywhere to NBNB, wato sabuwar hanya da za mu samu BNB. So wannan coins a yau aka fara sayar shi, kuma kai ma a yau ya kamata a ce ka je ka mallaka wannan coins din, tunda wannan coins a yanzu idan muka zo muka duba wanda suke holding wannan coins din, za a gashi a yau kadai wannan coins din da mutane ya tara, wanda ga mutanen da suke holding wannan coins na kimanin mutane 19,000 ne wanda suke holding wannan coins a yau. So ka kai ma kafin wannan coins ya fara tara liquidity mai ƙarfi, so kai ma ya kamata a ce kai ma ka je ka mallaka wannan coins, wanda in Allah da yanzu a cikin bidiyon nan zamu nuna kai ma inda zaka je ka sai wannan coins. Wanda yanzu idan muka zo muka duba da karan kasa, za ga nan duk mutane wanda suke sayan wannan coins. Za ga gashi nan 25 second, gashi nan PancakeSwap, sai gashi wannan wallet address, gashi wannan ya sai wannan coins guda biliyan 7. So ga wannan na kasan shi ya siya guda miliyan 120. So za ga mutane da dama, kowa da kowa na ta siyan wannan coins din, wanda wannan coins din wanda a yanzu zaka sa kuɗi kalilan zaka samu coins mai yawa, tunda coins ne wanda yana da matuƙar yawa. So kai ma yanzu yanzu ya kamata a ce ka je ka siye shi, wanda wannan coins din Allah da muna tunanin da wata ɗaya zai iya kaiwa 1000 plus ma tashin wannan coins din. So ya kamata kai ma yanzu yanzu ya kamata ka je ka siya wannan coins din, wanda in Allah da yanzu bara mu shiga cikin wayar mu sai mu nuna baka kai ma inda zaka siya wannan coins din, tunda ba za mu nuna baka inda zaka siya wannan coins din a kwamfuta ba, za mu nuna baka inda zaka siya wannan coins din ne a waya. So amma kamar ta ka danna mana alamar subscribe da like wannan bidiyon ya burge ka. Yanzu kai tsaye bara mu shiga cikin bidiyon mu.
So yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi yanzu gashi XBC dashboard. Yanzu muna cikin website ɗinsu ne. Gashi na XBN Community XBC anywhere to NBNB, gashi nan buy. So yanzu za a ganin muna cikin website ɗinsu ne. So yanzu kai tsaye abin zaka tabbatar zaka koma zuwa cikin Trust Wallet ɗinka da wayarka. So bayan ka tabbatar ka koma zuwa cikin Trust Wallet ɗinka, amma ka tabbatar ka je ka turo BNB Smart Chain, ka je ka siya BNB Smart Chain, ka turo shi zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. Bayan ka tabbatar ka turo shi, akwai contract address, zamu ije muku contract address na wannan coins ɗin, zamu ije muku shi a cikin Telegram. Idan kuma baka cikin Telegram ɗin mu, so kai tsaye zaka duba kasan bidiyon na wannan description, zaka je zaka yi join. Idan ka je kai join in Allah cikin Telegram ɗin mu, zaka samu contract address na wannan coins ɗin, domin ko da ce mun ije muku contract address na coins ɗin nan yanzu a kasan bidiyon nan, mutum ba zai iya yin copy ba. So amma idan muka ije muku a cikin Telegram, mutum zai iya yin copy. So kai tsaye zaka samu contract address ɗin wannan coins ɗin a cikin Telegram. So kai tsaye bayan ka tabbatar ka yi copy kuma ka tabbatar ka turo smart chain zuwa cikin wannan wallet ɗin naka, zaka zo nan ƙasa inda aka rubuta DApp nan, ga wannan DApp nan zaka danna. Kai tsaye zaran ka danna DApp, kai tsaye zai buɗe maka haka. Sai ka je ka nemo PancakeSwap. Idan ka zo ka duba, za ga PancakeSwap nan, ga popular nan sune guda uku, ga Uniswap nan, sai ga PancakeSwap a sama. So kai tsaye zaka shiga cikin PancakeSwap. So bayan ka tabbatar ka zo ka shiga cikin PancakeSwap ɗin kamar yadda kuke gani, yanzu kai tsaye zai buɗe maka haka. So idan baka yi connecting ba da wannan Trust Wallet naka, sai kai connecting. Idan kuma ka yi connecting, kai tsaye shikenan. So kai tsaye ga wani da ya ce ma "select a currency". So zaka danna kan wani. Idan ka duba daga sama za ga BNB ɗinka nan, sai ka danna inda ya ce ma "select a currency". Kai tsaye zaran kana gashin zai ce ma "search name or paste address", kai searching coins ɗin ko kuma kai pasting wannan contract address ɗin. Kai tsaye sai mun zai pasting. So kai ma pasting za ka yi. Idan kai searching ba zai nuna maka ba, tunda baka taba shiga ba kai searching. Idan dai bayan kai pasting contract address ɗin, to idan kai searching zai nuna maka. Sai ka danna kan nan wajen. Zaran ka danna, kai tsaye zai nuna maka ga BNB ɗin ka ci sama, sannan ga wannan coins ɗin. Kawai sai ka danna max. Kai tsaye zaran ka danna max, kai tsaye zai nuna maka iya adadin coins ɗin da za baka. So mu yanzu ga iya adadin coins da za ba mu nan. Kai tsaye sai mu danna swap. So ya mu danna confirm swap. So gashi nan, kai tsaye kai ma ka zai nuna baka. Gashi ga ya ce baka the transaction cannot success ɗin. So kai ma ka zai nuna baka haka. So idan ka ya nuna baka haka, abin da zaka yi kawai sai kai back. Idan ka tabbatar kai back, sai ka dawo saman nan. Idan ka zo ka duba ga wani wajen da aka rubuta action ɗin da ka sama, ga ɗan wajen, sai ka danna kan wajen. Kana danna kan wajen, gashi zai nuna baka ga percentage ɗin ka da ga yana kan 10 ne. So sai ka canja, sai ka mai da shi kan 12, domin akan 12 ne zai maka. So gashi nan mun dawo da namu kan 12, sai ka danna. Idan ka dawo, sai ka zo ka danna kan swap nan. So kai tsaye zaran kan na swap, sai ka danna confirm swap. Gashi sai mun danna confirm swap. Kai tsaye gashi nan confirm transaction. Kai tsaye gashi nan za ku gani ya riga yi. Ga yi adadin coins ɗin mu nan da za a bamu. So kai tsaye sai mun danna approve ɗin nan.
So kai tsaye gashi nan wait for confirmation, gashi nan transaction submit, gashi nan view on Vita scan. Yanzu ya riga yake kenan, ko sai mi back. So yanzu kai tsaye ma da zarar mun yi back, idan muka koma cikin Trust Wallet ɗin mu muka duba, za mu ga coins ɗin. Gashi nan, idan ka duba gashi za ka gan shi da ƙasan nan. So amma bai riga ya shigo ba. Yanzu za ka coins ɗin mu da muka yi, yanzu za ga ya riga ya shigo. So kai ma kai tsaye haka za ka yi. Da zaran ka yi coins ɗinka da ƙasa, kai tsaye zai shigo baka cikin nan ba tare da ɓata lokaci ba, domin wannan coins ɗin a yanzu yanzu ya kamata a ce kowa da kowa ya kamata ka je ka siya wannan coins ɗin. So ya kamata ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyo idan ya burge ka. Wassalamu alaikum.